أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. Wannan fakara ita za mu shiga yanzu bayan muƙaddima kan tasbihi wanda ya share mana zaman jiya gaba ɗaya. Ya yi mana magana akan tasbihi mai faɗi da girman tasbihi da cewa wannan babin to da aka buɗe ya ƙunshi tasbihi ga Allah da tsarkake Allah. Tsarkake Allah yana nufin tauhidinsa, juz'in tauhidinsa ne wanda ya fi muhimmanci. Shi ya ganin wannan malamin ma yana ganin cewa wannan tsarkake Allah daga ɗaukar duk abin da bai kamata ba shine jigon tauhidin da ya fi kowanne, kaman kore masa da, kore masa mata, kore kaman yadda ya gabata baya. Sai ce alhamdulillah bi jami'i mahamidihi ba'da an zakara addu'a ba'dan min asma'i Allah subhaniyya. Bayan addu'a ta ambaci wasu sassa na sunayen Allah subhaniyya taqdisiyya, na tsarkake Allah, allati tuqaddisuhu, wanda suke tsarkake Allah, wa tunazzihuhu, suke kawar masa an kulli naqasin wa ajazin, suke kore masa kowace irin naƙasa, kowane irin kasawa. Yushiru fi hadhihi al-faqra, ana ishara a wannan faqara din ila asma al-fi'li, zuwa ga sunayen aiki. Haka ne, sunayen Allah na aiki, allati yarmazu ilaiha ismu tabaraka. Na biyu kenan, dama ce mana uku ne ko? Allah, subhan, tabaraka. Haka ne. Sannan kowanne kuma ya ce yana da rukuni har guda huɗu. In ka hada rukunna 12 kenan. Kowane rukuni kuma guda ɗaya ya ƙunshi sunaye 30, yana haifar da sunaye 30. In ka hada za ka ga mai yawa ne, har 300 da wani abu. Haka ne. Ala kulli hal, wato zai kai haddin, saboda wasu suna zama sababin wasu, wasu suna zama dalilin wasu. To a nan yake cewa yanzu ya gama abin da yake na tanzihin Allah ne, ya tsarkake shi daga ittikhazul sahiba wala walada. Haka ne. To yanzu kuma a wannan ɓangaren ya ɗauki kuma abin da sunan da ake rammazawa da tabaraka. Alhamdulillahi bi jami'i muhammadihi kulliha ala jami'i ni'amihi kulliha. Hal yastadi'u al-insanu, shin mutum zai iya an yastaghni an ayya ni'imatin min ni'amillahi, ya wadata daga kowace ni'ima daga ni'imar Allah? Ma'ana ko da ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin Allah ce bana buƙatar ta. Mutum zai iya ya ce na wadata daga wannan ni'imar da Allah ke ni dai Allah ba sai kai min wannan ni'imar. Akwai wata ni'ima ta Allah daga cikin ni'imominsa da mutum ya wadata daga gare ta baya buƙatar ta. In bata zo mishi ba, ni'imomi nawa ne ba mu samu ba za su zo mana, za su haifar mana da matsaloli a rayuwa. Rashin ni'ima ɗaya sai ta haifar maka da matsala. Haka ne? Ba zai yiwu ba. Aw hal yastadi'u an yahsila ala hadhihi an-ni'am min ghairihi, ko zai iya samun irin waɗannan ni'imomin daga wani Allah? Ya je wani wuri ya samu? Zai yiwu? Wa ayyu ni'matin min an-ni'am allati a'taha Allah lana la yastahiqqu biha hamdan jadida. Wace ni'ima ce daga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kuma wanda baya buƙatar sabon godiya? Ka gaya mun wace ce. Allah ya ba mu ni'ima, mun waye gari mun ƙara maimaita wannan rana irin jewar haka muna nan. Wannan ni'ima ce da take buƙatar godiya. Bayan minti ɗaya da Allah ya jaddada mana kuma wannan minti muna buƙatar godiya. Shi kanshi ya jaddada mana wannan mintin, da ya ga dama da ba mana, da ya ga dama da muna nan da matsala. Haka ne, matsalar nan zai iya zuwa na lafiya, matsalar nan zai iya zuwa wanda zai hana mu karatu gaba ɗaya dukan mu. Amma sai ya ban mu cikin kowace lahaza, ya ban mu da numfarfashin mu, ya ban mu da lafiyar mu, ya ban mu da ran mu, ya bar mu da zarafi. Hatta ka taso ka zo nan wurin ma shi kanshi wani zarafi ne. Akwai wanda yana son ya zo ya kasa zuwa yau. Sai Allah Ubangiji ya ni'imta ka da ni'imar da har ka samu zarafin da zaka zo nan wurin ka. Yace wace ni'ima ce daga Allah za ta zo ba ta kuma buƙaci sabon godiya ba? Kullun cikin saukan ni'imomin Allah subhanahu wataala muke wanda suke buƙatan godiya. Kullun ni'am nahtajuha, dukkan ni'imomi muna buƙatan su. Wa kullun ni'am min indihi, dukkan ni'imomi daga gare shi ne. Wa kulluha muhtajatin ila alhamd, kuma dukkan su suna buƙatan godiya. Ko ce tana buƙatar godiya Allah subhanahu wataala. Fa innana nahmadu jami'an, nahmaduha jami'an, dan haka muna gode ma dukkan wayannan ni'imomin. Alhamdulillah bi jami'i mahamidihi.
Ala jami'i ni'amihi, akan dukkan ni'imominsa. Wa fi jumlatin sagiratin, a cikin jumla karama muke cewa alhamdulillah bi jami'i mahamidihi kulliha, ala jami'i ni'amihi kulliha. Walakin maza ya'ani bi jami'i mahamidihi kulliha? Sai da me yake nufi da bi jami'i mahamidihi kulliha? Aljawab, ga amsa: innana qad nahmadullaha bi ta'abir mukhtalifa, zai yi mu gode wa Allah da lafuzza mabambanta. Fa naqulu alhamdulillah hamdaka ya rab, nahmaduka ya Allah, lakal hamdu ya hamidu wa ya hamidu. Duk wayannan kalmomi ne. Illa annana huna nahmadullah bi jami'i mahamidihi, sai dai a nan da dukkan wani lafazi da kasan ana gode wa Allah da shi, to muna gode masa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Bi jami'i mahamidihi, da duk wani abu na gode wa Allah mun gode masa. Haka ne, ala jami'i ni'amihi, kuma akan dukkan ni'imominsa, ba ɗaya, da wadda ta zo da wadda tana kan hanya, da dukkan ni'imomin gode mata. In advance ma muna ƙara gode wa Allah subhanahu. Alhamdulillahi alladhi la mudada lahu fi mulki, muna godiya ga Allah wanda bai da mudaddi, bai da kishi a mulkinsa. Hina ma malaka Allah falaysa hunaka malakun akhar, lokacin da Allah ya zama mai mulki, babu wani kuma mai mulki a gefen. Yastadi'u an yudadda rabbana, wanda zai iya kishiyantar ubangijinmu. Haza ma na'tarifu bihi bi alsanatina, wannan shi muke faɗa da harshen mu. Wa ya'ti du'a'u likai ya'malu ala idkhali hadhihi alhaqiqa ila alqalbi, sai addu'a ya zo yana son ya shigar da wannan haqiqa zuwa zuciya kuma, dan ya zama gashi nan a cikin zuciya, hatta tatahawwal juz'an min jinanil bashar, ta yadda zai zamanto mene, ta yadda wannan hakika din za ta zama juz'i daga halittar mutum, juz'i daga hankalin mutum, daga fikiran mutum, daga wujidanin mutum. Haka ne, ya ratsa ko ina na shi, min tarkibihi ad-dakhili, da dukkan abin da ya rakaba shi na ciki. Innal insana kathiran ma yaqul, mutum da yawa yana cewa alhamdulillahi alladhi la mudadda lahu fi mulki, yana yawan faɗan wannan godiya ga Allah wanda bai da kishiya a mulkinsa. Walakinahu hina al'amal, amma a wurin aiki, yakhda'u lit-taghut, sai kaskantar da kansa ga dagut. Ma'ana sai ji zuciyarsa ta nuna masa wannan dagutun zai iya masa abin da ma Allah bai masa ba, sai karkatar da kai, kaskantar da kai gare shi. Buƙatarsa zuwa ga Allah sai kuma da ita zuwa ga dagutu. Kwakwalwarsa ba ta kan Allah ba. A dagutu zai iya zama sababin alheri maka, zai iya zama sababi, to amma iyakan sababin za ka ɗauke shi. To amma lokacin da ka ɗauke shi, ka kaskantar da kai gaba ɗaya gare shi, shine zai yi, shine zai bari, shi ke da mulki, shi ke da komai, shi ke da amur, shi ke da nayi, shi ke da komai. Zuciyanka ta miƙa kai gare shi gaba ɗaya, ta saba ma wannan zancen da ka faɗa da bakinka ko bai saba ba? Ya saba. Sai kaskantar da kai ga dawaki ce wala an zamatul mustakbira. Wani lokacin ya ce ka irin America ai ba a bi su ba faɗuwa za a yi. Tsare-tsare, ba abu tsarin America ba, ai shi kenan ba za a yi nasara ba. In ba abu tsarin Turawa ba, ai ko za a sha wahala, ai za a sha wahala, gaskiya ne, amma shi kenan ba za a yi nasara ba. Ɗauki tsarin annabawa, ka kalubalanci waɗannan mutanen, ka zama mai gaskiya, ka gani in Allah bai baka nasara a kanka. Imam Khomeini bai ba, bai gwada ba, ya ce Amurka نمی‌توانه هیچ می‌کنه، چیزی که yake cewa نمی‌توانه چیزی می‌کنه. Ya ce America ba za ta iya komai ba, ba abin da za ta iya America. Haka Imam Khomeini ke magana da America. Wannan da take kake magana da America da take sa hankulan ƙasashen Larabawa da hantar suna kaɗawa shugabanninsu. Amma Imam Khomeini ce ba abin da za su iya mana. Ya gaya masu wule ce ga damu da America, ba abin da za ta iya yi. Shafi'i, kana tare da Allah, ma za faqada man wajada wa ma za wajada man faqada. Kana tare da Allah, me zaka ji tsoro? Na'am, zaka ji tsoro idan ya zama to baka tare da shi, kana yanka maka me. To in kana yanka maka me kam, ka ji tsoron America, ka ji tsoron Ingila, ka ji tsoron wani. Amma ka kama Allah, shikenan, ka ji tsoron kowa. Allah nan shine mai kudura akan kowa. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, inda wata ƙasa ne ko wata al'umma ne wannan abin ya faru, kai kana jin za a yi masa irin wannan shirin da aka yi masa a duniyar nan? Lokacin da gwamnatin Sha ta faɗi, suka bi da hanyoyin da za su bi su dawo da wannan Amerikawan da aka yi garkuwa da su. Aka samu commando operation za a shirya da daddare fa. Suka taso ko daga Pakistan ne ko daga ina ne, daga cikin wani wannan ƙasashen abokansu, suka taso da daddare don su zo su yi irin kwamandan nan da ake nuna mana a fim. Wani ƙato jirge zai zo, wani amin ya bubbuge irin wannan, ya shiga nan ta nan wurin, ya kutsa ta nan, ya kwaso mutanen su, ya fita da su. Wa ya suka so su yi ma jamhuriya. Wannan jiragen gaba ɗaya suka ragargaje a mene, a Saharan Tabas su kaɗai.
Lokacin revolution din ya faɗo, a gama kafa gwamnati ba, saboda haka hankalin kowa baya kan nan gurin shugabanni. Jiragen nan suka yi karo da junansu, har yau ɗif kake ji, duniya ɗif kake ji, kamar wani abu ya faru ba. Su suka yi karo da junansu suka faɗi. Na karanta wani littafi a Ghana, abin da irin wannan Russian abin da wasu na ji suna irin Russian parade ɗin nan, an daga kafa ɗin nan, ga hoton irin wannan aka ɗauka na Iraniyawa aka sa. To shikenan, a ƙarshen littafin, dan littafi ne haka nan, a ƙarshen littafin sai ce wannan Allahn da musulmi suke da'awarsa cewa mai ƙarfi ne kaza, da alamun yana nan tare da Iran. Ba musulmi ba ne ya rubuta littafin, yana suka ne sosai. A ƙarshe ce wannan Allah da musulmi suka yi imani da shi, musamman 'yan ta'adda a duniya, Falastinawa da suwa ne a lokacin suna 'yan ta'addan, ai ba irin yanzu ne 'yan ta'adda na hakikan ba. Eh, masu neman haƙƙin kai suna 'yan ta'addan, wannan ba ƙirƙirar su aka ba. Saboda haka ya ce wannan Allah da 'yan ta'adda suka yi imani da shi, wannan Allah da musulmi suke da'awan shi, da alamun yana nan tare da Iran ya. Saboda ya kawo wannan issue din, abubuwa irin wayannan da suka dinga faruwa ma jamhuriya da tawfiki na Allah. Kai, wane ne ya ɗauka cewa jamhuriya duniya za ta yi? A Saddam Hussein fa, lokacin da suka je masa fa, suka ƙarfafa shi ɗin nan fa, bayan revolution din Iran da ya je ya mamaye ƙasar Iran ba sati 2 ya ba da fa irin tanajin da aka yi masa, zai kawo Imam Khomeini na Bagadaza, za a kamo shi da ran shi ko gawa, ɗayan biyu, ko da rai ko gawa, za a kawo Khomeini Bagadaza. 2 weeks, 2 weeks zai zuwa shekara 8, shekara 8 ƙarshen da nasara tana zuwa wurin har Majalisar Ɗinkin Duniya sai da je roƙa, sannan aka kawo doka dan Allah Iran ta dakatar da yaƙi. Ba haka kai ba? Aha. Wannan ƙudurin na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Iran ma lokacin Imam ya ce ba za a dakatar ba sai an faɗi waye ya laifi. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo ta ce waye ya laifi, ta ce wai dole ne a dakatar da yaƙi sannan a je wannan bahasin. Shi kuma Imam kuma ne ce dole sai an faɗi waye laifi sannan zancen dakatar da buɗe wuta ya zo. A lokacin da aka tilasta ma Imam, bayan an buɗe masa yanayi ya gansa ya karɓa wannan, ya ce ai kamar guba yake sha saboda yana kallon nasara kawai ƙarfa za a yi. Kamar Malikul Ashtar ne da Imam ya ce mishi ya dawo, ya yi kamar mai ce a bashi just a bashi yan sa'o'i ƙwaya 2 zai gama da yaƙin nan. Saura sa'a 2 a gama da Muawiya a yaƙin mene, a yaƙin Siffin. Hawari suka ce wa Imam Ali, suka ce lalle ya dawo da Malik al-Ashtar, in ba haka ba shi za su kashe shi a bakin ransa. Imam ya ga masa, in kana son ka dawo ka samu imamin ka dare, to ka dawo yanzu. Malik al-Ashtar sai da zubar da hawaye, yanda ka san guba, ya ɗauki guba ya sa a bakin sa kai gani. Haka waki wani lokaci ke kawo maka yanayi na kawo maka, kana kallon kofin guba za ka ɗauka ka sha, bayan da za ka yi, saboda shi kadai ne maslaha. Ba wani mutum ne tilasta ma Imamu Khomeini kamar yadda wasu suke tsammani ba, kure ne wannan. Saboda inda ana tilasta ma Imamu Khomeini ra'ayi ko tunani, da ba a kawo haka ba. Imamu Khomeini shine gaba. Saboda haka sai da ya karanta duk abubuwan da ake kawo, sannan ya sa takalman da zai kalli wannan abubuwan ta wannan fuskar, sannan ya amsa wannan gudurin. Kuma amsa wannan gudurin shi ya haifar da yau Iran ga ta nan ta shiga kasuwar nukiliya. Da ba su amsa wannan gudurin ba, da yau Iran ba ta shiga kasuwar nukiliya ba. Ga Iran na yau ta yi ƙarfi bayan Imam Khomeini. Da bayan Imam Khomeini za a sha wahala fiye da wannan. Ga shi an karɓa, amma Imam ya ce kamar na kallo na sha kofin guba haka nake ji. Saboda gaskiya ga nasara kana kallon ta. To sai na tuna mun wancan din da Malik al-Ashtar da zai koma, wani ya sa kibiya ya harba masa, ya caki hannunsa haka, yana kallo ya fasa, ba zai kuma ƙara koma yake. Suka yi dariya, suka ce mun nasara kan waɗannan sojojin Muawiya. Suka ce mun nasara, ya za ka yi haka? So Allah yana tare da kai a duk lokacin da ka kasance tare da shi. Me za ka ji tsoron sa? Abubuwan firgita za su fita. Wato tsoron ka ne dakatar da kai. Tsoro ɗabi'antaccen abu ne, ba ce ba za ka ji tsoro, kakka zargi kanka in ka ji tsoro. Ka ƙoƙari kai kanka maganin tsoro, kamar yadda muka faɗa a Qisasul Anbiya, Allah yana gaya ma Musa ga yadda zai maganin tsoro da damuwa, haka ne? To amma muhimmi shine kar ka bari wannan tsoron ya hana ka ne, ya hana ka muwasalat tariq, ci gaba da hanya din. In ka tabbatar da wannan ita hanya ita ce musaddada, ita ce daidai, to kar ka bari tsoro ya hana ka bi. To sannan kuma kasancewa a ƙarshe dai gaskiya ita sai ta yi halinta, ko an ci ko an so, gaskiya sai ta yi halinta, gaskiya sai ta yi halinta, ko a hannunmu ko ba a hannunmu ba. Mun kafirce dukkan mai sai Allah ya tasar da wasu sun yi. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, jal Qur'an. Ka'ida ne, la aglibanna ana wa rusuli. Wannan ka'ida ne.
Wannan duniyar da kake kallanta tana bijire ma saƙon annabawa, kamar ana neman abun na saƙon annabawa yanzu. Wata rana saƙon annabawa shine zai zama sama gaba ɗaya a duniyar din. Liyamla al-arda qistan wa adalan ba da mamuli a zaman ai da haka muke roƙon Allah kullun ya samu nan. Allahumma inna min nargabu ilayka fi dawlatin karima. Ai dawlatin Imam Mahdi ne. Tu'izzu biha al-islam wa ala wa tudhillu biha an-nifaq wa ala wa taj'aluna, muna fatan mu zama ciki, wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila da'atika al-qadisi ila sabilika tarzuqna biha karamatan dunya wal akhirah. Saboda haka babu wani abun tsoro in dai kana tare da Allah. Kai dai kai ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah. In ka gyara tsakaninka da Allah shikenan. Shi mulki na hakika na shi ne, babu wanda yake da wani mulki sai Allah subhanahu wataala. Baka tsoron wani dagotu, baka tsoron wata anzima, al'anzimatul mustakbira, kaka ji tsoron waɗannan. Yakhda'u li ghayrillah, mutum ya koma ya kaskantar da kai ga wani Allah ta'ala. Wani muna iya samun kashi haka. Inna ma taqirru bihi alsinatul bashar, abin da bakin mutane ke furtawa yajibu an yatahawwal ila imanin qalbi, ya wajaba ya juye zama imani a cikin zukatansu. Yana akisu bi daurihi ala mawaqifin, wanda yake juyewa a yake fassaruwa shi a ƙashin kan shi wannan imanin na zuciya, a ringa ganin shi a matsayin da suke ɗauka, matakansu, wa a amalin da ayyukansu, wa amalin insan da ayyukan mutum, fi hayatihi al-yawmiyya, a rayuwarsa ne yau da gobe. A gani wannan abubuwan suna bayyana. Wala munazi lahu fi amri, a cikin al'amarin Allah wane ne isa ya ja da Allah a cikin al'amarin? In Allah ya zartar, wane ne isa? Yanzu ina ɗaukan ɗaya daga cikin al'amarin Allah wanda ya riga ya zartar shine shi an ci ya shigo ƙasar nan ya zauna. To waye sai ya ja da wannan? Da haka nake faɗa kullum, nake ce an riga fa an gama. Wannan abun da baka so ya riga ya faru, shi an cin nan ya riga ya zauna. Da haka nake kallon balidai ne mutanen da suke son wai a hana Shi'a, a rufe tasha kaza, a ce gwamnatin tarayya ta yi nasarar iya rufe tasha, shikenan sai maza ba ta ki. Wani abu ne wai ba a yi mazaban nan a tarihi ba? Wani abu ne ba a masa ba? Al'amarin mazhaban nan Allah ya ce sai ya bayyana a ƙasar nan. Ina ba da misali ne kan wanda muke raye a ciki. Musulunci a duniya, Allah Ubangiji ya riga ya kaddara shi shine addinin da zai mamaye duniya a ƙarshen wannan duniya. Saboda haka la mahalata, duk yaudare yaudaren da za su yi, su kare yaudare yaudaren su, sai kaga a fulana fulanan su sun yi, sai kuma wani gibi inda ba su yi tsammanin shi bai bayyana. Me suka yi niyyar masiriya kwanan nan? Ɗauke yaƙin Lebanon, menene? Condoleezza Rice bata fito tana gaya mana ana gab wai Middle East tana cikin mene? Tana cikin naƙudar haihuwa, ana cikin naƙudar sabon haihuwar sabuwar Middle East. Da ta ce Greater Middle East ne. Nan da nan na jin aka faɗa, masana siyasa America suka yi sauri suka ce ta canza wannan magana da gwamnatin America ta yi gaggawa, Bush, amma Greater Middle East. Saboda haka kenan zancen Greater Isra'ila plan din shi ya fara bayyana. To saboda haka wannan kalman Greater din sai suka ce ta canza ya zama New Middle East. To yau har yanzu akan New Middle East ba lokacin da suna New Middle East ne menene ba, lokacin babu Hezbollah ne. Saboda haka kawai an shirya za a share Hezbollah gaba ɗaya. Olmert yana cewa ana cikin wannan yaƙi din a 2006, ana cikin wannan yaƙi din shugabannin ƙasashen Laraba suna bugo mana, Isra'ila ta gaji tana son ta janye. Shugabannin ƙasashen Laraba suna ku cije ku haƙura, za ku yi nasara. Saudi Arabia kuma na gaba kan wannan, ku yi haƙuri za ku yi nasara. Saboda haka sati 2 da suka ƙara na ƙarshe, sati 2 na ƙarshe ya ce ba muradin Isra'ila ba ne, muradin ƙasashen Laraba ne. Daga sati 2 na fara wannan yaƙin, Isra'ila ta gane ba za su yi nasara ba. Saboda haka ta niyyar ta janye. Laraba suka ce kar ku raunana, suka ce kuma da cikin Labanan, cikin Labanan din kuma shugabannin Labanan ne, a prime minister na ciki. Ai wasu kafafa sun nuna shi a matsayin shine wanda yake buga ma Isra'ila. Wane? Sanura, musulmin sunna ne, yana buga ma Isra'ila yana cewa ku kar ku gajiya, za ku yi nasara, mu mun san su, za ku faɗi, kar ku. Shi kuma Hassan Nasrallah yana faɗin cewa idan amma wani bayani da ya ce idan makaminku, idan Isra'ila ta yadda ta zo ta kawo hari a airport na Beirut, Hariri Airport, to su kuma missile ɗin mukawama za su kai Tel Aviv. Ya ce wa qadiratun ala zalika insha Allah. Aka yi faɗo wannan na da iko akan haka.
To a lokacin nan wannan ne shugabannin Larabawa suke gaya ma Yahuda, shi gaya ma shugabannin Yahudawa wannan ba gaskiya bane. Ai daga baya an hukunta Olmert, kun san haka, an kafa kwamiti an hukunta Olmert akan yana kallo ba zai nasara ba, ya ci gaba da yaƙi a Isra'ila lokacin da yake fito da wannan wayannan lamura. Da me yasa ke hukunta? Sun san ba sa nasara. An ce mishi ka san Nasarullah in ya faɗi magana komai ka tuhumce shi da shi, kaka tuhumce shi da ƙarya. In ya faɗi magana ka san haka ne, kai ka san ba nasara. Allah dalilin shi shine shugabannin Larabawa sun neme mu, kuma wasu kuɗin su suke bada, su Qatar, su Saudi, kuɗi sosai suke ba Isra'ila ci gaba da banda America. Ana cikin yaƙin nan jiragen sama sun zo da makamai. A Germany suka sauka daga America, suka sha mai, suka zo suka kawo mai Isra'ila tallafi, ƙarin makami. Ana cikin wannan yaƙin. Amma kwana 36 nan da aka yi, ƙasashen Larabawa sun faɗa a kwana 6, yaƙin kwana 6 da aka yi a 2000 amene 1947, yaƙin kwana 6 ake kiran shi. Dukkan ƙasashen Larabawa ne suka haɗe, dukkan su ƙasashen Larabawa, da Iraƙin su, da Jordan ɗinsu, da Syrian su, lokacin Saudi Arabian su, Kuwaitin su, Bahrain ɗinsu, dukkan ƙasashen Larabawa har da Syria ciki, duk suka haɗe cewa za su gama da Isra'ila rana ɗaya. Kuma wanda ya influence haka Masar, Jamal Abdul Nasir shi ya influence haka, amma ƙarƙashin tutar mai ƙarƙashin tutar Larabci. Saboda cikin kwana 6 Larabawa aka gama da su, Isra'ila ta gama da su. Yau ga ƙungiyar da mayakanta ba su wuce mutum 10,000 ba gaba ɗaya, da makaman da ka sani Isra'ila da ya ƙarfin makamai a Middle East ba mai karfinta duk gaba ɗaya Middle East, da ƙarfin makamanta da sababbin Merkava ɗin nan, wannan Jelin Rabi'a ɗin na gan shi yanzu ya zama to sun karɓa ma wasu daga cikin sa, sun yi museum. In ka je Lebanon za ka gani wannan Jawad Mughniyeh ɗin da signing ɗin shi aka buga a jikin wannan awo. Zo ka ga hulunan Isra'ila, hulunan yaƙi da motocin yaƙin su, duk da sun aje su a matsayin abinciccikan su da suka gudu, rigunan su da suka gudu suka bari, duk an ɗiba an yi an aje sa museum, an bar kowa da kowa, har Yahudawa, kowa ya zo ya gani. Gari guda aka yi sunan shi Milita. Zaka je gurin, ka je ka yawo, ka je ka ga wannan abu. Mu mun je mun gani, sai ka ji wani imani malam gaba ɗaya da fata ya ƙara tashin gari. Zaka je ka shahidan nan, zaka je ka yi musu addu'a. An yi niyyar sabon Condoleezza Rice ta yi alkawarin sabuwar Middle East, wato wanda babu Hezbollah kenan. Isra'ila za ta ƙara faɗaɗa tunda Hezbollah ita kaɗai ta saura. Syria za su yi maganin ta ba saboda Hezbollah wane ne ke ta bankwate. Syria ita ce take buɗe ambar ɗinta. Wani ya ce Syria ta buɗe mana store ɗin makamai a lokacin 2006, ta ce kuɗi ba abin da kuke so. Shi yasa bayan an gama wannan yaƙin, daga baya suka yi ta shirye-shirye, daga baya kuma aka ce za a shiryo tsiya, amma wannan karin ba Isra'ila ko Amerika za ta shiga ba, a shiryo tunda akwai tsagewa a cikin gidan musulmi, musulmi yaƙin ba Falastini wanda Syria ta yi masa gata. Lokacin da sauran ƙasashen suka ce ka koma ka sasanta da Isra'ila, Syria ta ce ka zo ka zauna a ƙasata, zan baka training, zan baka abinci da iyalanka, kai ɗan ƙasa ne cikakke, amma ba zan baka nationality ba saboda ka nemi haƙƙinka, kuma zan taimake ka ka nemi haƙƙinka ka koma ƙasar ku. Sai aka je aka juya shi zan ba salafi, yanzu ya juya makamin shi yana yaƙin Syria. An kama su da yawa, ana fira da su. Yan Hezbollah sun kama wanda suka yi training da kansu, sun kama wanda daga Falasɗina wanda suka yi training da kansu. Yau ya juya ya zamanto a ya zo ne yanzu. Har wani ma aka fira da shi, wannan Abu Ta'am da ya fira da wani farko farkon yaƙin Syria, aka sa shi a Almana, na ga yana fira da shi, yana hatta mazhabobi bai sani ba. Ya ce wannan mutumin Hezbollah ta yi training din shi akan ya je ya kwato 'yancin shi ya koma ƙasarsa. Yau ya juya yana Hezbollah ta kama shi a cikin Da'ish da suke yakanta, kuma yana yaƙin Syria ne. Ita kuma Hezbollah ta san cewa dama an je ana so a cake ta ta baya ne, ita ce ne. Saboda haka yaƙin kwatan kai ita ma dole ta taimaki Syria, Syria ta yi nasara. In ba haka nan ba, ana gamawa da Syria, ita kuma cikin sauƙi za a kama, za a darar da ita. Yau me ya faru? Yau me ya faru a Syria? Sun kusa gurguje gine-gine a Syria, amma imani sun ruguje imani. Yau takafiri uniya suke kwanaki cewa aka a Majalisar Ɗinkin Duniya, a Majalisar Ɗinkin Duniya aka zo dole Syria ta tsagaita wuta saboda a zo a kwashe ɗan Da'ish. Ko kun san wannan?
Saboda haka nan ƙarfin halin kawai, saboda ba su da wannan ƙarfin siyasa, ƙarfin halin kawai da suka iya shi ne wakilin Siriya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya je da mene? Ya je da list na sunayen waɗanda za a saki din, waɗanda za a kwashe. Ashe an rutsa ne da waɗanda suke officially yan European Union ne da kuma na ƙasashen Larabawa da Amerika, waɗanda jami'ai ne. Saboda haka abin da kawai shugaban representative ya yi, buɗe Majalisar Ɗinkin Duniya, ga sunayensu, ga ƙasashensu, za mu sake su, amma ga sunayensu, ga ƙasashensu. Abin zai baka mamaki, official na wannan ƙasashen. Saboda haka sun je ne official, suna training wane? Suna training waɗancan, suna ba su makamai, suna hanyar ba su makamai. Yau Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. An yi, na ga labaran da ake faɗa, a sati 2 za a yi nasara a shiga Syria, a kawar da su Asad da wane ne Ebert, a kakkama zuriya Asad da sauransu. Yau shekara nawa ana yaƙin, har yanzu ba. To Allah subhanahu wataala ya kasance tare da kai, ƙarfin duniyar nan sai ya haɗu, ba za a iya ma ba. Ka kare gaskiyanka. Ƙarfin duniya ne ya haɗa Syria, ƙarfin duniya ne ya haɗa Iran a yaƙin Iran da Iraq, ƙarfin duniya ne ya haɗa yana son yaƙi Hezbollah a 2006. Ƙarfin duniya gaba ɗaya, taimakon duniyar nan gaba ɗaya, duk inda ka san mai ƙarfi ne ya ba da gudunmawarsa. Ƙasashen Larabawa na musulmai sun ba da munafukai a daidai lokacin, kuma wa'incan sun ba da nasu ƙarfin, amma aka haɗe gaba ɗaya suka fito muntasirai, sai da suka yi murnan farin ciki. Sannan kuma ya ce Zahiya Junubiya, wadda gaba ɗayan ta Zahiya Junubiya, wanda nan ne suka ce sai Nasarullah nan kawai da haka Hezbollah, Isra'ila in ta tashi ruwan bama, kusan duk wani gini sai da ta rushe shi a gurin. Suka je ginin Almanar, shi ma suka yi mishi raga-raga. Rediyon Nur suka yi mishi raga-raga, amma Almanar bai fita daga iya ba, bai wuce na kam sakan ƙasa da minti 1 broadcasting ya koma. Ashe suna da wani studio din somewhere underground, kuma dama da already wannan zai iya zama target. Saboda haka duk lokacin da wani ya zama target, ga hanyar da za a yi shifting maza maza ko ƙasa da minti 1 suka koma, ba su fita out of air ba. An so a cire su daga air gaba da. Mun je mun ga mabus din, mun ga mabus din bayan yaƙin, mun yawo a cikin wasu mabus din. Sannan sai Nasarullah ya wani alkawari, ya ce insha Allahu gidajen da aka rushe gaba ɗaya 25 km square meter ne, inda sama da mutum 700,000 suke raya ciki. 25 km square meter inda sama da mutum 700,000 suke raye. Saboda haka it's so congested. A nan ne yan Hezbollah suke, shugabannin Hezbollah suke, wane ne. To wannan duk bama baman da ake saukewa, ake jibge gini, ai ana tunanin sai Nasarullah da a gama da shi ne a ciki. Har ma a farko farko suna faɗa cewa sai Nasarullah ya gama kawai, saboda duk inda wannan 25 abin nan square meter ɗin nan yana nan. Amma in Allah da in suka gama bama baman sai gobe za a nuna sai Nasarullah a Almanar yana bayani, ko wani ya je ya fira mai Almayadin ɗin nan, kamun Almayadin ai da yana Jazira ne, Jazira za ta nuna shi yana fira da shi. Dalilin ne za ka kore shi kenan Al Jazira. Hezbollah suka zo, ka zo ka gina naka, mu baka, mu ba ruwan mu ba, mu muke son kai mana komai da komai, za mu baka kuɗi ne ka je kai ka buɗe. Ya buɗe Almayadin, ga Almayadin nan yanzu kana iya za ga ba masu hijab ba ne ba, saboda an kore shi saboda Hezbollah ne. Saboda daga baya ya zo ya ga cewa wai a ringa juya ƙarya, shi kuma yana faɗan gaskiya, wai a ringa juyawa, wai communication na Al Jazeera ya juya, ya ce shi bai kamata ya haka ba. Aka yi ta rigima da shi, kuma shi ne gaba ɗaya shugaban ofishinsa a nan ya daɗe, Bassam ɗin gaba ɗaya yanzu yana da Almayadin. In ka buɗe ka ga Almayadin, za ka tarar da shi da kanshi yake abubuwansa. Kuma Hezbollah suka taimaka masa, suka ce ka zo kuma ka shiga cikin inda muke jefa tauraron ɗan adam ɗin, kai ma ka jefa naka, an sun hana ka. Na ƙarshe ga shi nan yana ga Hezbollah ne. In ka zama tare da Allah, ba wanda zai kasance da ba wani ƙarfi a duniyar nan zai iya ma. Isra'ila sun ce su Hezbollah ba su kaɗai suke yaƙin nan ba, akwai wasu mala'iku mala'iku ko wasu a baka suke mana. Kuma kusan a yaƙin 2006 ne sai da Isra'ila sun yi training kan yaƙin sunkuru, sun ce Hezbollah tana yaƙin sunkuru ne, ba tana yaƙin nizamiya ba, shi yasa ake mene. Saboda haka suka ɗauki pattern na Hezbollah na irin yaƙin sunkuru da wanda suka yi shiga haka, suka fita suna kuka suna ihu. Aba yadda ahaduhum law yu'ammar alfa sanatin, zaka hada shi da mutumin da yake mutuwar yana ce mata ta zo ne. Shahada ita karama ce a wurin shi, wa karamatuna inda Allah shahada. Shugaban sa na Hezbollah a Musa ne yake roƙo in aka nuna shi nan yana sallah ɗin nan da wani bulu haka nan, in kaka Allahumma arzuqni shahadatan qalla nadhiruha.
Allah ka azurta da shahada wadda irin ta ya karanta, wanda yake cewa ya daga kowane gaba daga cikin gaba na kowane lungu na jikina zai ji wannan shahada din, amma kuma zan samu kusanci zuwa gare ka ranar tashin alkiyama. A ƙarshe da tebur aka dinga tattara tokan helicopter Isra'ila ne ya sauka kasan motar saka, ya dinga sauke wuta da sai da ya zama toka da shi da ɗansa da matarsa. Tokan aka yi jana'izar su, toka. Allah ya amsa masa addu'a gobe ya amsa. To wurin wannan mutumin ne zaka ce saboda Allah, saboda Annabi zaka tsorata da mutuwa? Margaret ta taba faɗa, ta ce Iraniyawa wannan, to a ƙarshen abin da zaka yi mutum da shi shine barazana ga mutuwa, to shi farin ciki yake mutu. In dai ba sun dawo suna son mutuwa ba, to Qur'ani kuma ya ce ba za su ba. Yawaddu ahaduhum law yu'ammar alfa sanatin ne, ɗayan suna son na fatan da za a ba shekara 1000. Ka hada da wanda shahada wurin shi, wane yake da shahada? Wane ne a cikin su yake da shahada a cikin al'umma in ba musulmi da yake da shahada? Waye yake da shahada? Wane ne imamansa gaba ɗaya suka shahada kuma a cikin musulmi dukan bana mu? Waye? Saboda kaga hikiman shahadan imamai kenan. In ka zama kana da gaskiya, kar ka ji tsoron komai. Wannan abin da yake faɗa kenan a nan gurin. Mulkin Allah yana sama da komai. Da haka ranar lahira ma ya taba liman mulkul yau, wa zai ansa? Eh, kala rawi ya ce sai in bugi sarkin Kano wannan kusa da ce ka daga hannu ka ce ni ne. Mai martaba ya je da mai martaba, ai martaba ya kare nan. Eh, ya ce ka ce ni ne, ka daga hannunka. Lillahi wahidul qahhar. Allah shi zai amsa tambayarsa da kansa. Mulki na Allah ne, saboda haka wala munazi'a lahu fi amrihi, duk al'amarin sa ba mai ja. La mu'aqqiba li hukmihi, babu wani wanda ke ta'aqibin hukuncinsa, wanda zai zo kokkofe hukuncinsa, ko akwai? Wala ahad yastadi'u an yaqula limaza, ba wanda sai ce dan me, aw an yaqifa bi wajhi amrin lahi, ko ya tsaya gaban auren Allah ta'ala, al'amarin Allah in Allah ya yanke. Falau arada Allah an yarfa insanan, ɗauki wannan misalin, inda Allah zai so ya daga mutum, la yastadi'u alamu kulluhu, duniya dukkan ta ba za ta iya an yada'ahu ba, ya aje shi ba. Imam Zainul Abidin mana fara wani guri, walau sha Allahu an yad'a insanan, da Allah zai so yadda mutum ya aje shi a ƙasa, wa yuhinahu, ya wulakantar da shi, fa inna kulla qiwal alam, dukkan masu ƙarfin duniyar nan da dukkan front na duniyar nan, la yastadi'u mutajammi'atan, ba za su iya gaba ɗaya sun haɗe a guri ɗaya an tukure mahu su karrama mutum ba in Allah ya so ya aje shi. Innahu amrullahi wa mashi'atuhu, wannan shine horon Allah, al'amarin Allah da mashi'ar Allah, ma'ana iradar Allah. Inna ma amru irada idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu, la munaza lahuma, babu mai niza'i akan wannan. Inda kake niza'i shine lokacin da za a turo maka annaba, a aiko maka da littafai, a aiko maka da shari'a da sako wanda zai amfane ka. Nan ne kaje da daman ka ce, amma abin da Allah ya riga ya kaddara shi, abin da Allah ya riga ya da mulkin Allah ba za ka iya shiga tsakani. Wala yaqdiru ahadun, babu wanda zai iya an ya tahaddahuma, ya kalubalance su. Alhamdulillahi alladhi la sharika lahu fi khalqihi wala shabiha lahu fi azamatihi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai da abokin tarayya a halittarsa, lokacin da ya halitta wa ya taya shi, sannan kuma ba mu mai kama da shi a girman sa. Fa inda ma khalaqa as-samawati wal ard lam yattakhidh sharika, lokacin da Allah ya halitta sama da kasa bai riƙe abokin tarayya ba. Wa azamatullahi laysat mimma tasilu ilaiha azamatu ahad, ya ce girman Allah baya daga abin da wai girman wani kuma ke iya isa zuwa gare shi. Alhamdulillahi alfashi fi khalqi amruhu wa hamduhu, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake yada halittarsa, ya halittarsa ta yadu kuma al'amarinsa ya yadu, haka godiyarsa ya yadu. Kana al-yahudu yaqulun, Yahuda sun kasance suna cewa bi anna Allah ta'ala magalulul yadaini, ai hannunsa a kame yake, ba sakin hannu, la yaqdiru ala shay'in, Allah ba iya komai. Wa kad kanat li hadhihi al-fikra imtidadat, ya ce wannan tunanin da Yahudawa suke da shi ya kasance yana da nashi tsawaita din, ma'ana yana da nashi faɗaɗa din. Minha yaqdiru ala shay'in, haka ne, minha afwan al-kufr, kafirci na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da shi, yana cikin abin da ke faɗaɗa shi, bi aqidatul ba da, kafircewa aqidar ba da. Kaji kuma aka fi nan ana cewa mun kafirta da aqidar ba da, shi kuma yana cewa kafircewa aqidar ba da na daga abin da ke haifar da faɗaɗuwar irin wannan imanin cewa Allah ya kame hannunsa, Allah bai da iko akan komai. Shi kuma ya ce kafircewa aqidar ba da nake haka, saboda mu a ganin mu aqidar ba da ita take ƙara tabbatar da imani, take ƙara faɗaɗa imanin mai imani da ita akan ƙudurar Allah ta'ala.
Rashin imani da bada kuma shi ke takaita imani da kudurar Allah ta'ala. Wata kai ce haka ne. Wata rana muna fata za mu zo mu ƙara karanta albada. Wal imanu bil bada ya'ni al iman bi anna Allah subhanahu wa ta'ala, imani da bada yana nufin imani da cewa Allah ta'ala qadirun an yattakhiza qararan jadidan. Allah mai iko ne ya sake ɗaukan wani kudurin kuma a kowane lokaci Allah ya ga daman ya jaddada kudurin sa, zai iya jaddada. Shine zancen bada kai, ba dangana Allah jahilci bala. Fi kulli lahazatin wa fi kulli sha'anin min ash-shu'un, a kowane lokaci kuma kan kowane irin lamari daga cikin lamurra. Falaysa hunaka ma yahtamu ala Allah ta'ala, ba wani abu da za a ce wai hatami ne akan Allah ta'ala, shine ƙarshe dangane da Allah ta'ala, babu shi. Babu wani abu da za a ce shine ƙarshe dangane da Allah ta'ala, abadan, babu wani abu haka. Wallahu fawqal hatamiyat, Allah yana saman ƙarshen abubuwa, shi wannan ƙarshe, wannan ƙarshe hatami, Allah yana saman wannan. Idza arada Allahu al'an wa fi hadhihi al-lahza, idan Allah yana so yanzu a wannan lahaza din an ya'dim al-kawn kullu, ya rasar da duniya gaba ɗayanta da halitta gaba ɗayanta, la fa'ala zalika fi aqall min tarfata ay, da Allah ya aikata haka kasa da kiftawar ido. In Allah yana son ya haka nan zai iya haka, zai iya haka. Kudurar Allah ba ta da iyaka. Kenan ashe fa huwa al-fashi fil khalqi amruhu, al'amarin Allah mai yaɗuwa ne ashe a cikin bayi, a cikin halitta. Fashi alladhi yafshu, wanda yake yaɗuwa, al-fashi ismul fa'il, fa'il fushu wano al'amarin Allah yana yaɗuwa fil khalqi, a cikin talikai gaba da. Afala yastadiu allazi khalaqa al-kawn awwala marratin, yanzu wanda ya halicci duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya da halitta duka a farkon lamari, wa atahu wujud, ya ba a halitta samuwa, an ya adimahu, ya kuma rasar da shi, ba zai iya ba? Wani ne fi sauƙi ma? Wa yaslubu minhu ni'matal wujud, ya janye masa ni'imar samuwa in yaso, fi lahazatin wahida, cikin lahaza ɗaya, ba zai iya ba? Anna min ahammi aqaidina, ya ce yana daga muhimmai daga aqidunmu, wa min aktharaha taqaddumiyya wa hadariyya wa hurriya, ya ce daga kuma mafi yawaitar ci gaban aƙida da mafi wayewar aƙida da yancin aƙida wadda muka taƙaita da ita mu mabiya Ahlul Bait alayhi salam, ita ce aƙidar bada. Abin alfaharin mu ne, ta fi sauran aƙidu da yawa mene hazara da wayewa, haifar mana da hazara da samun mana da wayewa cikin aƙidar bada. Fa fi itiqadina, a imanin mu irin wannan, yastadi'u Allah subhanahu wataala an yughayyir wa an yubaddil al-qadar, Allah zai iya canza kadara. Shine zancen da muke, shine ma'anan bada, canjin kaddara. Yanzilu alaikal bala, ya saukar maka da bala'i, thumma tad'u Allah bi yughayyir, sannan ka roki Allah cewa ya canza, wa an yubaddil alqadar, da cewa Allah Ubangiji ya canza alqadara. Yanzilu alayka, afwan, summa tad'u Allah subhanahu wa ta'ala fa yarfa'u alqadar, sannan ka roki Allah ya ɗauke wannan kaddara din. Haza huwa albada. Yace wannan shine bada, ba wani abu. Laysa kullu ma khatta fi ma khutta fi al-lawh al-mahfuz huwa alladhi yahduthu hataman. Ba duk abin da aka rubuta a Lauhul Mahfuz shikenan ya samar da ƙarshen babi, komai an gama, ya gama, wa duna ayi tagayyurin, ba za a iya samar da tagayyuri ba. Wanda ya rubuta a Lauhul Mahfuz kuma zai iya canzawa. Yamhu Allahu ma yasha wa yaqdir ma fi Lauhul Mahfuz. Yamhu Allahu ma yasha, Allah na goge abin da ya so a cikin Lauhul Mahfuz, wa yathbut, ya bar abin da ya ga dama, ya tabbatar da wanda ya ga dama. A ƙarshe menene Allah yake cewa bayan yamhu Allahu ma yasha wa yaqdir? Na'am, inna wa indahu umul kitab, asalin tabi'a ne shi yake ko inda hu umul kitab, asalin lamarin a hannun wa yake? Sai ka zo wajen an dangana Allah jahilci, abada Allah ba su san bada ba, ƙyale su. Ba duk abin da aka rubuta a Lauhul Mahfuz, wato wanda ya rubuta zai iya canza. Kai ba ka rubuta Allah ka iya sharewa, ba ka iya ɗaukan wani kuduri za ka yi ka iya canzawa akan abin da kake da iko da shi. To sai Allah shi kuma zai iya canzawa ba? Me yasa Allah ba zai iya canzawa ba? Sai dai kawai ka ce dalilan canzawan kai bayan da kake tsammani ba ne. Kai ka iya canzawa saboda jahilci, kama iya canzawa kana sane, dama kayi kaza ne dan kaza, ba dan dama baka san wannan natija za ta faru, amma dama kayi kaza ne dan kaza, kayi wani abun kayi ne dan wani ya sani, ba dan kai ba. In ba dan kai wannan ba za a fahimce ka ba. To Allah ma subhanahu wataala ba zai yi haka ba. Shi ma zai iya yin wani abu dan a sani, kuma zai iya yin wani abu wanda yake dama haddin maslaha su shine ta zuwa lokaci kaza a cikin halitta din.
Yadda ka san nasakh ma nasakha min ayatin aw nunsaha, haka shi kuma bada yake. Bambancin su, nasakh a shari'a ne yake kiran shi nasakh, bada kuma a halitta, shikenan. Amma inda ka san nasakh, in ka kora bada ya kamata a shari'a maka ka kora nasakh. In ka tabbatar da nasakh a shari'a, ya kamata ka tabbatar da bada kuma a ina? A kuma halitta. Abin da ya halitta ma Allah ya nasa. In ka ce a Shi'a sun dangana ma Allah jahilci lokacin da suka yi tafi da aqidar bada, kai ma ka dangana ma Allah jahilci lokacin da ka tafi akan aqidar nasa. Allah na goge shari'a ko ba gogewa? To da bai sani ba ne ya shar'anta wannan shari'an, daga baya goge? Da bai san amfanin kallon alƙibla na Ka'aba ba ne ya ce a kalli Baitul Muqaddas? Ha, kawo dalilinka. To kan ka koma can zaka gane abin da ake taɗi. An gane wannan? Na'am. وليس كل ما خط في اللوح المحفوظ هو الذي يحدث حتما ودون أي تغيير، إن التغيير ممكن. Sauyawa zai yi. لذلك نقرأ في أدعية شهر رمضان المبارك. Dan haka muke karantawa a cikin addu'o'in watan Ramadan, me muke cewa? اللهم إن كنت من الأشقياء فامحني من الأشقياء واكتبني من السعداء. Ya Allah, ina cikin shaqiyai, ka goge ni daga cikin shaqiyai, ka rubuta ni cikin me? Maulana, inda goge abu baya yiwuwa, to da addu'a ma ba mu buƙatar mu ne. Inda wancan zancen dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne, to dan me nake addu'a? Kawai ni dan wuta ne, dan wuta ne, shikenan. Duk tsiya sai na je wutan nan, to dan me ne zan ta wahal da kai nan? In dan aljanna ne, dan aljanna ne, duk tsiya sai na je aljannan nan, ko dan me zan taya wannan nake ga dai ba? Ai muna da fassarar wayannan maganganun, ba dan ba mu da su ba, muna da irin wannan maganan. Dan wuta dan wuta ne tun a cikin mahaifiyarsa, dan aljanna dan aljanna ne tun a cikin mahaifiyarsa. Wannan shi ke tabbatar da ilimin Allah, wato a ilimin Allah ake taɗi kenan. Amma ya kora ayyuka? Bai kora ayyuka ba. Ya kora mas'uliya, ya kora Allah, ya kora annabawa, ya kora ya sa'i ya tura maka annaba can dan cikan hujja da sauransu. Da komai zai tafi a ɗabi'ance ne, ya baka zaɓi da sauransu. Amma ilimin Allah tun wannan ya sani, Allah ya sani. To mu cewa muke hatta abada tagayirin da zai faru ma Allah ya sani a ilimin sa azali. Saboda haka lokacin da zai canza, kafin canjin ma ya san wannan zai canza, ya sani. Saboda haka ilimin Allah sabiti ne, ba mu goge ilimin Allah. Haka ne. Fa in kana ismi fil lawhil mahfuz maktuban min al ashqiya, wannan addu'an yana cewa idan sunana ya kasance rubutacce a cikin lauhul mahfuz cikin shaqiyai, fa innani ad'u Allah, sai in roki Allah subhanahu wataala, wa a'malu salihat, in aikata ayyukan kirki, wa altamisu ila rabbil karim, in yi kamun kafa da Ubangiji mai karimci, fa yastajibu Allah li, sai Allah ko ya amsa mu. Me zai faru? Wa yughayyiru zalika al-qarar, Allah sai ya canza wannan qararin. Illa dai kawai ya sani, ilimin sa duka ne. Alhamdulillahi al-fashi fil khalqi amruhu wa hamdu, amrullahi muntashirun fil khalq. Al'amarin Allah yaɗaɗɗe ne a cikin talikai. Wa huwa qadirun ala an yughayyira wa yubaddil fi kaffati al-umur. Allah shine mai iko akan ya canza ko ya juya abu a cikin dukkan al'amura wa shu'uni da sha'anoni, hasba mashi'atihi al-hakima, daidai gwargwadon a mashi'ar Allah wadda take mai hikima ne. Wa kazalika al-amru bin nisba ila hamdillah. To haka lamarin yake dangane da godiyar Allah. Wa hadha ya'ni anna amrahu hamidun aidan. Al'amarin Allah abun godewa ne, shi ma abun godewa ne. Wa zahiru bil karami majdo. Menene ma'anan wannan kalma? Wanda yake bayyana karimci, bisa karimci yake majid din shi ke bayyana. Haka ne, majid din Allah, kyautar Allah, baiwar Allah ke bayyana bisa karimci. Anna majadallahi wa azamatahu yazharani bil ƙarami, cewa girman Allah da kyautar Allah da baiwarsa suna bayyana bisa karimci. Fallahu la yastakhdimu azamatahu wa majdahu wa qudratahu fi zulm. Kaga inda abin yake, Allah baya amfani da ƙarfinsa da ikonsa a zalunci, ya zalunci makhluqat. In kai ne ka samu iko, wani ya lallaba ya zo roƙe ku da Allah ku zaɓe ni, ku bani gwamnatin ku, ku kaza. Ranar da kuka bashi gwamnati ya dinga dukan ku. Haka ne, ku dinga shan wahalansa. Daga baya ya zo ya ga dama ya ce ba ma ku kuka zaɓan ba. Ya ga dama ba sai ce ba. Wani bagwari, bayan an gama wannan zaɓen nan, a zaɓen 2011, ya bayyana a gidan rediyo ya ce masu zaɓe su sani cewa nasu zaɓe ne, amma mulki Allah ne ke badawa. So da rena addinin mutumin arewa ake gaya masa fassararsa ga addinin an rena ta. Saboda haka za a zo a yaudare shi da irin wannan. To sani iyaka nasu zaɓe, wato za ka zaɓa A, Allah kuma sai ya ga dama ya ba da mulki gaba. Ya ce su zani iyaka na su zaɓe ne, amma mulki na Allah ne, na ba da shi ga wanda ya so. Wanda ka dan ka ga wanda baka zaɓa ba ya zama mai mulki, kar ka tada hankalinka, Allah haka ya zo. Amma shi idan aka ƙi zaɓen shi sai je kotu. Rannan Allah kuma rannan kai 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 da mutane an rena ma dan arewa. Allah subhanahu wataala baya amfani da ƙarfinsa da ƙudurarsa da majidinsa fi zulmil makhluqat, wurin zaluntan bayi, wa qam'i du'afa, wurin tsige wane, wurin tsige raunana, wal ajizin, gajiyayyu, kama ya fa'alu ba'dul makhluqina, kaman yanda wasu makhluqai suke aikatawa, hina ma yahsulu alal qudrati wal azamati waz zahiriyya, lokacin da suke samun kudura da azama na zahiri, in wannan na zahiri. Amma Allah, amma shi Allah, fa innahu zu majidin wa ƙaramin fi anin wahid, a daidai lokacin da yake shi mai karamci ne, kuma a daidai lokacin kuma yake mai majadi ne, mai kyauta ne, mai baiwa ne, fi anin wahid. Albasit bil judi yada, wanda yake shimfiɗa hannunsa bisa mene? Bisa jud, wato yake da kyautar kuma kaga bil karam yake jud, sannan kuma da jud ɗin nan kuma yake shimfiɗa mulkinsa. Mulkin Allah subhanahu wataala akan asasin mene? Bal biyadihi rahama, menene? Wa arshuhu alal ma'i, in ji alqur'ani. Haka alqur'ani ya ce ba, al'arshin Allah kan ruwa. Sun je suna ta suranta al'arshi da kujerar mulki na zahiri. Saboda haka nan wannan kujerar duk inda za su zana maka yadda yake. Akwai wani wanda ya zana, ban so ya faɗa haka ba, da sai ya ce ubangijin salafiya, shi mai zane ne, kuma really haka ne, saboda akwai ilimin zane wanda kana faɗa ana zana kuma a fito maka da haka ne. Ya ɗauki sufofin da ake faɗa na ubangiji, zo ka gani sufan shi mace mace, haka ne aka faɗa kowane gaba, sai a ja sai a faɗi inda salafiya suka faɗa irin ruwayansu, haka haka haka, ga hoton shi gaba ɗaya. Wani makaluki ne ɗungun, wato bai da kyan gani, bai ba a makalukan ma bai ba, kuma shi yana da beauty, ya kasa ya halicci kansa, ya kasa ya kyautata kansa, amma ya kyautata wasu. Ya za a yi Allah ya zama haka, a ce na nan a sama? Ubangiji lokacin da yake shimfiɗa hannunsa, mulkin sa, to bil judi kuma yake shimfiɗawa. Albasu bil judi yada, wanda yake shimfiɗa mulkin sa da kyauta. Allah subhanahu wataala, judullah subhanahu wataala wa yadullahi subhanahu wataala, yana ta'abiri akan ƙarfin Allah subhanahu wataala. Fa innahuma mabsutatani, wa'annan shimfiɗaɗɗu ne, kyautan Allah da hannun Allah shimfiɗaɗɗu ne, sabanin wa'anda suke cewa hannun Allah kamamme ne, ɗaurarre ne. Bal yadahu mabsutatan, hannun Allah shimfiɗa yake, ma'ana Allah na badawa, Allah baya ruwa. Mabsudatan ala kulli khalaiq, akan dukkan talikai. Allah ne yake ba da iska mai zagi shi shaka, ya ba shi ƙarfi da iya maganan da zai zage shi. In ba Allah ba, wane ne? Allah ne. Kuma irin zagin da ake wa Allah ba wanda zai iya ɗauka, irin yadda ake kangarewa Allah ba wanda zai ɗauka. Shi ya maka falala kashi 1 bisa 1000 ɗin na Allah ta'ala, sannan kuma ya ɗauki kashi 1 bisa 1000 ɗin kangaren da ake wa Allah, wallahi mutum ba zai ɗauka ba. Amma Allah sai ƙyale ala kullil khalaiq. Walau la judullahi, ba dan kyautar Allah ba, wa ni'amihi, da ni'imomin Allah ba, allati yabsudaha biyadihi, wanda yake shimfidawa da hannunsa, alal khalqi, akan talikai, lan adamal wujud, da gaba ɗaya ba samuwa yanzu. Haka ne. Wala tahawwala kullu shay'in, wala tahawwala kullu shay'in ila ramadi, da kowane abu komai ya juya ya zama toka kawai, da komai ya ƙone, komai ya burkice, komai ya lalace. Allazi la tanqusu khaza'inuhu wa la taziduhu kasratu al-ada'i illa judan wa karama, innahu huwal azizul wahhab. Allahumma inni as'aluka qalilan min kathir ma hajatin bi ilayhi azima, wa ginaka anhu qadim, wa huwa indi kathir, wa huwa alayka sahlun yasir. Allahumma inna afwaka an dhanbi wa tajawuzaka an khati'ati wa safahaka an zulmi wa satraka ala qabihi amali wa hilmaka an kathir jurmi indama kana min khata'i wa amdi atma'ani fi an as'alaka ma la astajibuhu minka alladhi razaqtani min rahmatik wa araytani min qudratik wa arraftani min ijabatik, fasirtu ad'uka amina wa as'aluka musta'anisa la khaifan wala wajila mudallan alayka fi ma qasadtu fihi ilayk. Wannan shine kashi na uku wanda yake magana akan khaza'inullah, tanaje tanajen Allah da abin da Allah ya adana, la tanfat, baya karewa, baya karewa. Abinda yake tanajin Allah ne ba zai taba karewa ba. Wannan shine za mu tashi A goban karatu in Allah ya kai mu. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ko za mu kara ne saboda ba mu je, saboda ba mu kai ƙarfe 5:30. A tashi ƙarfe 5:30 ko kuwa? 6 ake tashi ko? Minti 49. Za mu iya karawa? Mu dan ce wani abu a nan wurin? Sai zuwa 6 sai mu tashi ko? Alhamdulillah alfashi fil khalqi, mun gama da wannan ko? Ya ƙara maimaitawa ne? To garin yaya? Mai photocopy ne tun daga wuri na hannun wuri na magani. Na'am. A'a. To amma sun juya ne ba daidai ba. Alhamdulillah alfashi fil khalqi amruhu wa hamduhu kuma? Eh, 40, 40, akwai 41. 41 din sai ya zo wani abu daban. Okay, alhamdulillah fashi fil khalqi amru wa zahir bil karam majru al basit bil judi yada allazi la tanqus khazainuhu. Haka ne, daidai ne yake tafiya. Ya fassara alfashi din, to yana son ya jona ne a nan gurin ko? Alhamdulillah alfashi fil khalqi amruhu wa hamduhu az-zahir bil karam majdu al basit bil judi yada alladhi la tanqus khaza'inuhu wa la taziduhu kasratu al ata'i illa judan wa karama wa huwa innahu huwa al-aziz al wahhab. Bai kamata ya tsaya ma can ba a bayan nan, ya kamata ya ɗauki wannan fakara din sai ya kai shi can, to sai kuma ya buɗe zancen khaza'in, wato zancen wannan khaza'in din wala Allah yana da hikima, wala tazidu kasratul ada'i ala kulli hal. Kaifa tanqusu khaza'inuhu bi kasratil ada? Ta yaya ko a tattalin Allah da abin da Allah ya tanada da abin da Allah yake da shi zai kare wai saboda yawan bayarwa? Kaifa? Bal wala taziduhu illa judan wa karam. Ba ma abin da ke kara masa sai kyauta da karamci. Shi kadai ne ke da aka. Duk masu kyauta a duniyan nan da ka san su, wanda sun amsa kiran Allah ne wasun su, haka ne su zama masu kyauta. To amma kyautan nan da ƙarfin hali suke, haka ne, daidai gwargwadon girman kyautan su, daidai gwargwadon girman ƙarfin halin su. Kuma akalla ko da suna so baya kara musu judan wa karam. Kyautan ba shi ke kara musu. In ma an samu irin wannan sai wanda suka sufanta da sufofin Allah irin annabawa. Takhallaqu bi akhlaqillah, wanda suka dabi'anta da dabi'un Allah na wannan babu. Dabi'un Allah wanda ake dabi'antuwa da su. Aljawab, inna ata Allah subhanahu wa ta'ala innama huwa min khaza'inillah tanfus. Yake cewa bayarwan Allah daga bayarwa ne, daga wata taskira ne wanda baya raguwa. Eh, abin mamakin a nan wai ai shine, ya za a yi to ya zamanto bayarwan sai ma ya kara maka badawa? Alal akalla zai nakasa maka abin da kake da shi ai ko? In kana da 10,000 sai ka ɗauki 1,000 ka ba da, saura nawa? Tara. To ya kaga yana kasa ko? To shi a wurin Allah addu'an sai ta ce ba haka ba ne. Shi kasaratul adai baya ma bashi illa judan wa karama. Wato kenan kaman khaza'inin sa, khaza'in na Allah, ma'adanar Allah, ajiyar Allah subhanahu wataala da bayarwa makarwai. Ba Allah ba, wane ne wannan? Sai Allah kare ke da wannan sufa din. Haka ne? So shi yake cewa inna ata Allah subhanahu wataala innama huwa min khaza'in Allah tanfa. Allah yana ba da ne daga taskirar da bata karewa. Inna khaza'in Allah azima. Taskirar Allah ko babba ce, kabira, la nafaza laha. Ba za ta taba karewa ba. Lianna khaza'in Allah, saboda taskirorin Allah, wa rahmatahu, rahamar Allah, wa ni'amuhu, da ni'imomin Allah, innama hiya min kalimatin wahida, daga kalma ɗaya ne, kun fayakun. Kajin da kyautar Allah take zo, ba wani abu ne wanda aka tara shi aka aje shi kake tsammanin shi, kun ne fayakun. Aha, kun fayakun. Malayin al-kurat, kun wahida, ƙwaya ɗaya, malayin al-kurat wa malayin al-majarrat. Wannan kurrat shine ka ƙwallon mu kaman kurra aka ce ko? Sannan majarrat su ne galaxies, miliyoyi na wa'annan, miliyoyi na irin duniyar mu, wanda ya fi duniyar mu girma da wanda bai kai duniyar mu ba da wanda ya fi duniyar mu, ya ninninka duniyar mu ma miliyan, haka ake faɗa ko scientist. Allah subhanahu wata'ala cikin kun fa yakun yake kasance. Fa kaifa tanfuzu khaza'inu? Me wannan ya zaka yi ka ce wai taskiran shi yana karewa? Man kanat qudratuhu bi hadhihi, wanda kudrarsa ke da wannan faɗin, ya zaka yi ka ce taskiran shi za ta kare kuwa? Illa anna al-amra huwa ab'ad min hadha al-waqi bi kathir. Sai dai lamarin ya ma wuce haka da yawa. Iz anna kathira al-ata'i min qibali Allah, Kasratul ata'i min qibalillah, saboda yawan bayarwa a wurin Allah, laysa faqad la tanqusu khaza'inahu, ba kawai ba sa naƙasa taskirar Allah ba ne, bal wa taziduhu judan wa karam. Yana ƙara ma Allah din yake ƙara ma koko taskirar yake ƙara ma bunƙasa da kyauta da karamci? Taskira din, saboda shine akhir. Fa in fallahu yahibu lil insani al aql, Allah yana ma mutum baiwar hankali. Wal insani ya'rifu bi aqlihi rabbahu, mutum ta hanyar hankalinsa sai ya san ubangijinsa. Duba, fa yad'uhu, sai ya kira shi, sai addu'a zuwa gare shi. Fa yaziduhu Allahu min fadlihi, sai Allah ya kara masa daga falalansa. Wa yu'tihi al-imana, sai Allah ya bashi imani. Fa idza zawwada bil aql wal iman zuwida, idan aka yi mishi baiwan imani, aka bashi tattalin imani, aka tattala masa imani da hankali tare, ya arifu anna rahmatallahi wasi'a, a nan sai san rahamar Allah tana da faɗi. Wa fadlahu animun, ya san falalar Allah ga mammiya ce. Sai da sai ƙara kiran Allah kuma ya ƙara du'a zuwa ga Allah. Sai ziduhul yaqina, sai Allah ya ƙara mai yaqini. Summa yad'uhu, sannan summa yad'u fa yadkhuluhu aljanna, fa yudkhiluhu aljanna. Yo za ya dinka za mata rufa, fa yudkhiluhu, yani mudari'in adkhalahu. In kuma kace yadkhuluhu bai ba da ma'ana ba, saboda hu ba zai yi ya hadu da yadkhulu ba, lamiri ba zai hadu ba, yadkhuluhu ba zai yi ba. In ko hu ɗin nan sai dai ya zama wani abu daban ya shige shi kamar daki. Yadkhulu huwa adkhala gairahu. To fi'il mudari'in adkhala shine yudkhilu, fa yudkhiluhu aljanna, sai shigar da shi aljanna. Bayan ya shigar da shi aljanna, summa yad'u, sai ya roke shi, fa yarfa'uhu Allahu ila darajatir Ridwan. Aljannan ma sai Allah ya ɗaukaka shi zuwa darajar Ridwan, radiyallahu anhum wa radu anhu. Wata daraja ce aljanna ba kowa ke samun ta ba. Fa ni'mallahu mutasalsila, ni'imomin Allah masu bin juna ne. Wa kullama a'ata ni'matan atba'aha bi ni'matin ukhra, duk lokacin da ya ba da wata ni'ima kuma sai bi bayanta da wata ni'ima din. Wa haka za nara anna kasratal ata'i, da haka za mu ga cewa yawan bayarwa da Allah ke yi, tazidullaha karman wa juda, tana ƙara ma Allah karamci ne da kuma kyautawa a tsa'an da bayarwa, kamar yadda kuma yake ƙara bunƙasa abin nan khuzana din shi. Falau a'atana Allahu ni'matan wahida, da Allah zai ba mu ni'ima ɗaya, fala yajuzu lana an nai'as, bai halatta mu yanke ƙauna ba. A'a, bal alaina an nanzura ni'aman ukhra, wajibi ne mu ƙara kallon wata ni'ima din ta talahaqu ba'daha, wanda za ta biyo bayan ta. In ka samu ni'ima ka ce ba zan na roki Allah kaza har kunya nake ji ba, ba da hakura ka kai maulana. Allah na san ai masa addu'a, Allah na san ka roke shi, Allah na san bawa ya kaskantar da kai tambaye shi ni'ima, sai ya ƙara ɗaukaka matsayin shi in ya roke shi. Amma rashin roƙon Allah subhanahu wataala ma girman kai kira haka. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, haka ne ko ba? An ibadati ani an du'ai, da ittifaqin masu tafsiri, tunda ayat du'a'i ne. Wa idza sallaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an fa laysa jibuni wa li'umni bi Allah. Banda wannan aya da take cewa bayan ta kuma ya zo ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna an-nara, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga jahannama da wamammu. Anan addu'a ne, kafin ita addu'a ne, haka ne ko? Saboda haka nan addu'a Allah ya ɗauke ta a ibada, a bauta, ana bauta Allah subhanahu wataala ne, haka ne. Saboda haka nan kar ka gaji idan ka roki Allah ya baka wata ni'ima, kar ka ce to na roke shi jiya ya bani ni'iman kuma in ƙara. A Allah yana son haka. Kai ne bawan Allah da Allah ke son ka a lokacin da kake yawan roƙon. Amma lokacin da zaka je kana roƙon talakai kuma, a lokacin Allah subhanahu wataala matuƙar mutuncin ka na zubewa da wannan roƙon. Ya ce masu roƙon mutane za su tashi a ranar lahira fuskar su ba nama, saboda a duniya suna zubar da ma'ul waje, mutuncin idan suke zubarwa. Saboda haka nan ko a duniya zaka tambaya, ka tambayi inda za a karrama ka, inda ko an ce maka a'a baka wulaƙanta ba. Amma an ga da zaka je kana bin titi kana tambayar mutane, kana bin ƙofar gida din da kaga mota, assalamu alaikum, da malam an mun haihuwa ne. Kawai wani mutum wata rana ya zo ga mota, ya zo, mun fito daga makarantar mata da safe, mun zo muna dan huta a gida, kuma lokacin da ni ina sama ne, ina gidan bene ne a haya. Kawai ya aiko min da sallama, na sauka Salamu alaikum Alhaji. Nace wurin wa ka zo? Ce wurinka. Nace ni wa? Ni wa ne? Alhaji, na zo ne dai abin nan, wato ya ta zan aurar ka zaka. Nace yanzu kaga malam, ni ban da abin da zan baka, kaga na ɗaya. Na biyu, yanzu kaga almajiri ne daga makaranta nake da safe kuma zan koma ne maka, ga yanzu ka cutar da ni, kuma wallahi abe ne nake. Wannan mota da ka gani sadakanta aka ba. Haka kawai haka kawai mutum ya tashi ya zo nan. Abin ya mun ciwo saboda tafiyan da ne saukowa hawa da ƙasa ɗin nan, kuma an jima zan ƙara saukowa. Haka kawai kana kallon mota sai ka je wai ka roƙi mutane. Kaga da akwai zubar da mutunci a cikin wannan. Ka kuma roƙi abin da ba inda ka je ka kai kuka inda ba za a iya baka ba, kuma mutuncin ka ya zube. Yasa ina jin haushin kaina, na rasa in ji haushin shi ne ko in ji haushin kaina. Ka ji kana jin haushi, ka rasa wa za ka ji haushi. To wa za ka ji haushi? Wanda bai baka ba za ka ji haushi ko koya? In ya zo ya rikita maka lissafi. Yanzu wayannan yaran da za su zo, wani ya ce maka wallahi ban da abin buɗe baki, da Allah ka taimake ni, rigan shi a yage, wannan a yage, ko nawa ke gare ka sai sun wawushe. Su ba su samu biyan buƙata ba, wannan abin ba zai biya musu bukatan ba, dan ba zai sai musu kayan ba, ba zai ba su abincin su koshi ba. Kai kuma sun raba ka da shi, sun ƙara talauta ka. Ka gani? Wato abin ya yi yawa, ya wuce haddin hankali mu a nan namu. Ta yadda Sayyid Fadlullah yana faɗin cewa idan ya zamanto sadaka zai haifar da sangarta, ya hana mutum yunkuri na nema, ya ma haramta sadaka da irin wannan. Ba ma sunan sadaka ba, to ai akwai sadaka da falalanta. Akwai muna yi ne saboda bara'atul zumma, saboda wani wanda ya zo maka ya gaya maka ga halin da yake ciki baka sani ba. Saboda haka istishabi shine idan baka sani ba, kana da kuma abin da zaka iya warware masa, ka warware masa, saboda baka san wane ne makaryaci da mai gaskiya ba. Saboda kawai wannan fuska ce da baka taba ganin ta ba. Haka ne ko ba haka? To amma masu roƙon wani lokaci in ka ba wani ya je ya gaya musu, da gudu su ƙara dawowa, su zo su yayyama inda kake, baka da abin da zaka ba su, su sa kai ta gunaguni kai kadai. Kana jin haushin kanka, kana jin haushin yanayi, kana jin haushin shugabanni, kana jin haushin su na rashin fahimta, ko a haushin iyaye na rashin tarbiyya, ko haushin malamai na rashin wa'azi. Ka rasa wa zaka ji haushi gaba ɗaya. Saboda bai kamata a ce waɗannan suna nan, bai kamata a ce inda gaske ne wani bai da abinci, bai da abinci ba. Kuma kai ka san ana rashin abincin. Wani kuma ya zo wurinka da ya ga rigar kana da kyau, bai san kyauta ka baka ba ko sadaka. Ya zo gurinka baka da abin da zaka bashi, kuma abin da zaka bashi inda dama dama ma namu nan zai gode ya gana, man Iran ne sai ƙwace ce ba sai dinga nuna kaman ka zaka ban wannan, Allah ka karo. Mun tambaye ka, muna bara ka ɗauke nan ka ba mu saboda Allah. Kai matsayin ka kenan. Sai nan za a gwada dan Allah kake sadaka ga ko wani dimo na dama la bi miskina wa yatima wa asira inda ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Baka san la turidu jaza'an wala shukura ba sai lan da kai ma wannan zaka gane ma ka san godiya. Goban ka hadu da wanda ya ce ga nagode, Allah ya saka da alheri, da wanda ya fuzge daga hannunka ɗin nan, wane ne zaka yi saurin baba? Nan ne zaka gane la nuridu minhum jaza'an wala shukura ɗin nan. Da gaske inna nakhafu min rabbina yawma abusan kam dari zane ko ba za ka rera ba, sai ba a san macito ba sai miya ta kare. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu ikon sauya wannan waƙe idin ko da yaya ne, wato in yi tasiri wurin sauyawa. Wani abin yana da kyau a ce ka yi tasiri wurin sauya ko ɗan kaɗan ne, ya fi a ce ka shigo duniya ka tafi baka yi wani tasiri wurin sauya wannan waƙen ba. Wannan waƙe ya kamata ya sauya, ba za ka iya sauya duka ba. Man la yudraku julluhu, man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Duk abin da ba za a iya shi duka ba, ba a bari shi duka. Saboda ya kamata ka kawai mu sa'i, wato ƙoƙarin mu mu kwakwalwar mu kar ta gajiya wurin ƙoƙarin gabatar da abin da za mu iya gabatarwa, ko kashi ɗaya bisa dubu dubu dubunnai ne ka samu ka cimma, kafi a ce baka yi komai ba, saboda wannan kashi ɗaya din a irin al'ummar nan namu da irin yanayin nan da muke raye babba ne. Amma mu tarbiyyanci da tarbiyyar Allah subhanahu wata'ala. Lidhalika falau a'tana Allahu ni'matan wahida fala yajuzu lana an na'as, bal alaina an nantazira ni'aman ukhra tatalahaqu ba'daha. Ma'ana ko da Allah ba mu ni'ima da kan mu yanke ƙauna, mu jira kuma wasu ni'imomin wanda za su biyo baya insha Allah. Illa anna ata Allah al-kathir, sai dai bayarwan Allah mai yawa, la ya'ni anna rabbana sayasbahu bakhilan subhanahu wa ta'ala. Wannan bayarwan da yawa baya nufin wata rana Allah zai zama marwaci. Ta'ala an zalika, Allah ya ɗaukaka daga haka, yafi ƙarfin haka. Fa ata'uhu la mahdud, bayarwan Allah bai da iyaka. Wujuduhu la yaqifu inda hadd, Saboda samuwar wajuduhu, kyautar Allah ba ta tsayawa zuwa wani haddi. Mu ne talikai kyautar muke tsayawa wani haddi. Inna Allah yukhatibu rasulahu, Allah yana magana da manzansa, allazi ja'alahu min ashrafil khalaiqi ajma'in. Wannan manzo da Allah ya sanya su shine mafificin dukkan talikai. Wa faddalahu alal anbiya'i wal mursalin, ya kuma fifita wannan manzo akan dukkan annabawa da manzanni. Wa a'tahu ma lam yu'ti ahadan minan na'im, ya kuma ba manzonsa abin da bai ba wani daga ni'imomi ba, minan ni'ami, daga ni'imomi, wa sharafi, da ɗaukaka, wa dhikra, da ambato, alhasan, mai kyau. Ambato mai kyau a manzon Allah, akwai wanda ake ambatan shi da kyau irin annabi? Akwai wanda dan adam da ake yabo irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Annabawan da suka gabata annabi sun yabi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka ne, damo ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam hannun bai hude. Haka ne, masu kangarewa ma mutane ne, sun fi sauran talikai, amma duk abin da ke kadawa yake wa Allah tasbihi, yana kuma yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake ce ma wannan annabin, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, da daddare kuma kai tahajjud don Allah, nafila ce gare ka. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmud, da fatan ubangijin kai tashe ka maqami abun godewa. Wa yaqulu lahu aidan, yana ce mashi, qul rabbi zidni ilma, wa qul rabbi zidni ilma, ya ubangiji ka kara min ilmi. Ya fa ba manzon Allah komai, ya ba manzon Allah abin da bai ba kowa ba, amma ya ce nemi kari a ilimin, ya ce nemi kari a ibada, ya ce ƙara yin ibada. Asa rabbuka an yaba asaka maqaman mahmuda, da ibada ka ƙara kusancin Allah, da fatan zai baka mene? Zai baka wani matsayi abin godewa. Haka ne, wannan maqam mahmud. Wa za yani an Allah wa in kana qad a'ta rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadhihi an-ni'am al-kathira, wannan yana nufin duk da Allah ya ba manzansa duk waɗannan ni'imomi masu yawa, illa an la yaqul, sai duk da haka baya cewa lahu, gare shi, rabbuhu, ubangijinsa baya ce masa kafa, ya isa haka na, ba ce. Bal bahasahu ya hissuhu ala du'a, yana kwadaitar da manzansa akan addu'a, wasu da tambaya, hatta yazidahu Allah, har Allah ya kara masa, min fadlihi, daga falalansa, wa ata'ihi, da bayarwansa. Fallahu izan la taziduhu kasratul ata'i illa judan wa karama. Kun ji wannan kenan. Atadari man huwa al-bakhil al-ajiz al-faqir? Ka san wane ne marowaci, gajiyayye, fakiri? Ka san wane ne? Innahu nahnu, mu ne wannan. Idza waqafa al-wahid minna bi janib al-bahr, in wani mai tsaya a gefen kogi, walakinahu lam ya'khudh shay'an min al-ma'i, sai bai ɗabi komai daga ruwa ba, fa hal yakunu al-bahr bakhilan? Wannan kogin ne zan marowaci? A idza waqafa al-atashan ala shadi'in nahar, idan mai kishirwa ya tsaya a gaɓar rafi, walakinahu lam yamudda yadahu li yagtarifa gurfatan, sai dai bai mika hannun shi dan ya menene gurfa, ɗiba ɗaya, wannan ɗiban hannu din, ya kamfato ba, bai sa hannunsa ya kamfato kamfatowa ɗaya ba, wa yarwi bihi zama'ahu, biha zama'ahu, ta yanda zai warkar da kishirwansa, ya ɗauke kishirwansa. Fa man huwa al-bakhil? An-naharul jari? Wane ne marowacin to ana kogin nan da ke rafin nan da ke gudu? Amma hazal insan, wane ne bakhilin hakika, marowacin hakika? Ko wannan mutumin nan wanda bai ɗiba ba, ga ruwa ya tsaya gaban sa, marowacin shine wannan da ya tsaya gaban. Wal insanu alladhi la yatlubu al-fadla wan ni'mata min Allah huwa al-bakhil. Wanda baya neman falala daga Allah, baya neman ni'ima daga Allah, shine marwaci, ba Allah ne marwaci ba. Amma rabbur rahama fa huwa wasi'ul ata, amma ubangijin rahama mai faɗin bayarwa ne. Wala hududa lijudihi, babu iyaka ga judin Allah ta'ala, wa karmihi, da karamcinsa. Fallahu yaqulu ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni an sa muku. Walakin al-insanu yabkhal bi hadha ad-du'a, mutum ne ke rowan addu'a yaki, fa yahrumu nafsahu min ada'i rabbih, ya hana kansa baiwa ubangijin. Wa kaza zuwa ƙarshe. Kullama tatalla al-insanu ab'ad, lokacin da mutum tsinkayarsa ta zurfi, ta nisa, wa himmatuhu arfa, duk lokacin da himmar mutum ya ɗaukaka, kullama staw'aba rahmatallahi subhanahu wa ta'ala, daidai wannan haddin kuma zai ɗebi rahamar Allah subhanahu wa ta'ala aktar, da mafi yawa. Daidai gwargwadon yadda ka je, daidai gwargwadon himmanka, daidai gwargwadon ƙoƙarinka. Yadda ka san ka je bakin rafi da kwantena, wani ya je da tirela tanka, wani ya je da mene, tanka mai kaman tifa, wani ya je da mai, wani ya je da duro-duro.
Wani ya je da garin wani, wani ya je da jarkoki irin na man fetur ɗin nan mai lita 20, 30, wani ya je da mai lita 4 4, wani ya kare da zuwa da kofi gaban kogi. Daidai gwargwadon sa'ayinka, daidai gwargwadon abin da za ka ɗiba. Duk ɗiban kuma zai karar da kogi ba. Ko da mai kaje ba zai karar da kogi ba. Wayannan abubuwan da ɗan adam ke ɗiba ba zai karar da kogi ba. To rahamar Allah ta fi kogi yawa, ta fi kogi faɗi. Saboda haka daidai gwargwadon sa'ayinka, daidai gwargwadon da mo ka je wurin Allah da sabubban da zai ba da, da mu kuma ka ɗiba da yawa a wurin Allah subhanahu wataala. Falizalika walizalika alal insani, da aka zama wajibi ga mutum an yastagilla awqatad du'a, ya amfana da lokutan addu'a, layalil juma'a, dararen juma'a, shahar Ramadan al-mubarak, watan Ramadan mai albarka, fil ashari, lokutan ashar, lokutan suhur, kafin alfijir ya keto shine lokutan ashar. Liyamudda yadahu li rahmatillahi, dan ya mika hannunsa zuwa ga rahamar Allah, wa li bahar judihi, da kuma tekun mene, tekun karamcin Allah. Wa Allah ya talab min Allah ashiya tafiha, kai ya kare yana nema daga Allah ƙananan abubuwa basita, abubuwa masu sauƙi. Bal alaihi an yatluba kullama azuma min al-umur, ya kamata ya nemi duk abin da ya girma daga lamurra, manya manyan lamurra. Laisa li nafsihi fa hasib, kai ya kare da roƙo ga kansa shi kadai, wa inna ma li ikhwanihi, kar ya manta da ƴan uwansa almu'minina aidan, mu'minai haka ne. Wa min huna yaqulu al-fuqaha'u, akan haka ne faqihai suna cewa, shi yana cikin faqihai fa malamin nan, annahu yustahabbu fi salati al-layli an yad'u al-insanu li 40 mu'mina. A sallar dare mustahabbi ne mutum yayi ma mu'minai 40 addu'a, yana kiransu da sunayensu. Man qaddama, a cikin ruwaya, man qaddama 40 mu'mina, wanda ya gabatar da mu'minai 40, wastaghfara lahum, ya neman musu gafara, summa da'a li nafsi, sannan ya roƙan makansa, yastajibu Allahu du'a, Allah zai amshi addu'ansa. Fahum fihim, akan su, wa fi nafsi, akan sa kuma shi. Saboda kana bukatan ka kira da ka list wani lokacin zaka yi mu'minai 40, dan kace zaka ringa kawo su kila kamanta ko kai repeating, shedan ya zo ya nemi wasa da hankalinka. Wata rana Imam Hassan yana cewa na ga mahaifiyata tana mihrabin sallanta, ta yi ruku'u gab da ke kafin ketowar alfijir sai sujjada, tana addu'a, tana roƙon Allah, tana ɗaga sauti, tana kiran mumine da sunayensu. Allah, wance ba ta da lafiya, ka ba ta da lafiya. Allah, wane yana fama da rashi, ka azurta shi. Allah, wane bai da sutura, ka bashi. Allah, wane bai da lafiya, ka bashi lafiya. Allah, ka gafarta ma wani. Allah, ka gyara halin wani. Yace tana faɗa, ya ce har alfijir yake to ta dago, ban ji ta ambaci kanta ba. Yace abin ya bani mamaki, na je na ce mata, ya umma, wannan dogon addu'a amma ban cikin roƙon makanci komai ba. Ta ce, ya bunayya, aljaru thumma daru, makoci sannan gida.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allah wa alaihi. Saboda haka nan mu ma mu koyi da wannan baiwar Allah. Fallahu ta'ala karimun, Allah mai karamci ne. Wa yabqa ala al-insan an yakuna kariman aidan, ya saurama mutum ya zama shi ma mai karamci. Kina ma ya da rabbahu, lokacin da zaka kira ubangijinka kai addu'a zuwa gare shi, kai ne mai karamci. Wa yatlubu minhu, ya nema daga gare shi. Wala taziduhu kasratul ata'i illa judan wa karma, innahu huwal azizul wahhab, yani innahu al-qawiy al-qadir al-muhaimin. Allah shine mai ƙarfi, mai iko, mabuwayi, wa huwal wahhab, kuma Allah shine mai yawan baiwa, allazi la tanqatu hibatuhu, Allah mutanahiya, wanda kyautarsa wadda ba sa karewa, ba ta karewa an ibadi, akan bayinsa. Ba da sarda hadhihi al-majmu'a min an-nu'ut al-fadila wal asma' al-husna lillahi nuwasil ad-du'a insha Allah a lokaci mai zuwa. Wa sallallahu ala rasulillah wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.
Na'am, a lokaci mai zuwa insha Allah za mu gabatar. Allah ubangiji ya taimaka mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mu cikin masu addu'a ba masu rowan addu'a ba.